Masu kallon wannan faifai, yau gani ne da ɗan Bello, wato Bello Galadanci, wanda ya kawo ziyara nan Najeriya. Amma dai bari masa barkwanci ne ɗin ma. Bello, na gana rubutawa ina ka baro Kawu Mansur ne?
To, Kawu Mansur dai cewa wai sai dai a taho da shi Najeriya kyauta, shi ba zai tikitin jirgi ba. To kawo kuwa Allah na tubai da yanzu dala nan ta tashi. In shi ba zai ba da wani abu a sai mashi tikitin jirgi ba, to ai ba a taho da shi ba, tunda kaga shi mutum ne mai son zuciya, ko ba haka ba? Yanzu dai mun baro shi a can a tashar jirgin sama a China.
Top. To ai an ce kai me yasa to ɗan Bello, me yasa ba kai ƙoƙari dai ka biyo ta hanya ka shawo kansa ya zama an samu, don mutane suna matuƙar ƙaunarsa, suna son ganin sa?
To ai za su kaunace shi daga nesa, amma sai ya shigo gidajen su tukunna ya cinye masa abinci, ya hana kowa sakewa, to za su ga cewa fa mutum ne mai matsaloli iri-iri. Mu dai muna iya bakin ƙoƙarinmu da shi gaskiya mu ga cewa ya yi abin da ya kamata.
A cikin sakonninka, ɗan Bello, akwai wani faifai da ke na cutar Najeriya da aka kasa gane kanta. Yanzu ga shi ka zo Najeriya. Shin ka ƙara gano akwai wata hanya da za a iya magance wannan cutar ko kuma abun ma ƙara dagulewa yake?
Ai sai da na shiga cikin makarantu tukunna na ga halin da ɗalibai suke ciki, makarantun gwamnati, na ga malamai waɗanda su kansu ba su ma san me suke ba. Sannan na ga irin fantsama da 'yan siyasa suke yi da kuɗi waɗanda su ba su ma da ilimin. Na ga cewa wannan ba kawai cuta ce take damun Najeriya ba, ina ganin akwai taɓin hankali.
A to kayi irin akwai wata tsohuwar shugabar hukumar EFCC, Farida Waziri, da take tunani ya kamata a riƙa ma ba ma ɗaure ma masu cin hanci da rashawa ba, a dinga gwada kwakwalwarsu don a gane anya kansu ɗaya ne ma kuwa.
To lallai ko za a gano duka kan 'yan Najeriya kusan kowa yana da matsala. Saboda yanzu wane ne kake gani zai samu damar samun cin hanci da rashawa ko ya saci kuɗi wanda ba zai ba a ƙasar nan a cikin irin wannan hali da ake ciki? Gaskiya ba su da yawa.
Bello Galadanci, akwai wani abu da na gani. Aka ce tun da dai China duk yawan mutanen ta nan ta samu ci gaba, Najeriya ma ka iya amfani da waɗannan yawan mutanen nata ta kawo ci gaba.
Babu shakka.
Eh, hakan zai iya yiwuwa?
Zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa ta hanya guda ɗaya. Na farko sai duka mun canza yadda muke tunani. Yanzu tunaninmu yawanci muna yin shi ne na son zuciya ko na bambancin aƙida ko bambancin addini ko bambancin ƙabila. To sai mun canza wannan tunanin tukunna, sai mun ga kanmu a matsayin guda ɗaya, sai kuma mun so na gefenmu, sai mun yi kishin 'yan uwanmu, sai mun yi kishin mutanen garinmu, sai mun yi kishin al'adunmu da addinanmu da tsarurrukan da muke da su. To in muka canza tunani zuwa irin wannan, to in Allah ya ɗauka mu za mu ga canji. To yanzu nan matsalar take, kowa ba wanda zai so ya canza tunaninsa. In mutum ɗaya canza ba gani zai ba wanda zai canza, shi yasa to ake samun matsaloli.
Bello Galadanci, an ce yanayin yaƙi da cin hanci da rashawa na Sin ga yawo jini na wuce ne ba kamar yadda yake a nan Najeriya ba.
Eh, kashewa kawai ake yi. Kashewa kawai ake, duk sunanka, duk yadda kake, duk ko gidajen mai nawa ke gare ka, kowane irin matsayi ka wannan sai a kashe ka ne. Kuma duk a goge rekod ɗinka, duk wani abu da yake kan intanet ko yake wannan duk za a goge shi, yadda ma kowa zai ƙoƙarin mancewa da kai. Ta haka suka fara.
Ya zama deleted kenan.
Eh, an yi delete ɗinka baki ɗaya.
To, wato ba maganar wani ka mallaki rijiyar mai kana da gata kai ganin wane ne.
A ba guduwa kuma daga ƙasar, za su tabbatar ba inda ka je. In ka gudu kuma shi kenan, amma wallahi ko ka gudun duk ranar da kai ƙoƙari kai ɗimo dawowa, wallahi sai an kama ka, ba abin da ya dame su. In suna yaƙi da abu, suna yaƙi da shi ne kamar yana ƙoƙari ya tafi da rayuwarsu. Duk da cewa kuma hakan ne, cin hanci da rashawa ai shi tafiya yake da rayuwar mutane. Yanzu mutanen da suka mutu a asibitoci ko suka mutu akan tituna ko suka mutu a waje saboda kawai sakamakon cin hanci da rashawa ai suna da yawa. Kuma ya kamata a dubi wannan abin da matuƙar muhimmanci kamar yadda za a dube shi da wani ya ɗora maka bindiga a goshinka. To wannan kaga ko ai ba mai son ka da alheri ba ne. To haka zalika su ma suke kallon wannan lamari.
Amma ya nuna Haji Bello Galadanci, kana ga Najeriya sai ta ɗau wannan matakin ne za ta yi nasara, ko kuma a dinga dai tafiya cikin wai menene ake cewa ne ma sannu sannu kwana nesa?
Ni ban san irin wani matakin da ta ɗauka ba, su dai sun samu matakin da ya musu aiki wanda mutanen su suke ganewa. To mu me namu suke ganewa? Wani irin mataki ne wanda gashi na aka ga an ɗauka jama'a za su gane, za su canza da suke tunani. In dai za mu gano wannan mataki to ko sai a samu a aiwatar da shi. Amma tabbata turawa na mulkin mallaka da dama kusan kamar su ne suke Gaya mana abubuwan da ya kamata mu yi ko kan mu yi, ba su bari mu aiwatar da irin matakan da ya kamata a ce mun shawo kan wannan matsaloli ba, saboda su ne yanzu suke samun riba daga lalacewar tamu da taɓarɓarewa take fama tattalin arzikinmu.
Wasu sun yi tunanin yadda kake aika saƙonninka ke taɓa wasu 'yan siyasa ko wasu mutane, cewa in ka zo Najeriya wasu wajaje sai an rarrankwashe ka. Shin akwai abin da ya same ka?
A ba abin da ya same ni, kuma su ma ina ba su shawara ku daina jin tsoro, ka daina lakurewa kana ɓoyewa kana tunanin abin da yake shine haƙƙinka kuma shine gaskiya ko shi ya kamata a yi a canza, ka ce za ka yi shiru ka bari abubuwa su ci gaba tafiya da yadda suke. To haka ne ma mutane suke ƙara lalacewa, jahilai da marasa ilimi suke ci gaba da hawa kan kujerun mulki, suke ɗiba abubuwan ka, suke hana ka ci gaba, kuma suke sa jiniya su zo su wuce ta gefen ka, in ma baka matsa da motar ka ba su samu bulala su shauɗa maka, kuma koma gida ka je ka makale ka laɓe. Ka daina wannan tsoron, ka fito.
Wallahi ni Bello na ɗauka za ka na sa rawani ne ma ka ɓadda kama kamar wani buzu a cikin za shi da ka ba.
A nan ƙasar mu ce ai, ƙasar mu ce, ƙasar mu ta gado, kuma Allah ya yarda ko a tsakiyar titi za a halbe mu a kashe mu babu komai, mun ji ai dai ƙasar mu muke ba ƙasar wani muke ba. Duk abin da za a mana a nan sai dai mana, amma gaskiya ce sai mu yi wa 'ya'yanmu da jikokin mu yaƙi in Allah ya so ya yarda.
Yau wato a ƙarshe taurarin saƙonnin kan nan, kowa ka ba shi wani tsari na irin ɗabi'arsa. Yi mana bayani a taƙaice yaya ka ɗauko wannan tsarin ne ka ba wa kowa ga irin halinsa da zai na fitowa a wannan saƙonnin da ake aiko.
To kaga a cikin tsarin haɗa drama ana cewa character development ko character arc. Ya kamata a ce duka waɗanda ake gani a cikin wani faifan bidiyo ana iya sanin halin kowanne, kuma ana iya sanin me wannan zai iya yi da me wannan ba zai yi ba. In wannan da wannan suka haɗu me yake za su iya yi. To irin wannan yana ɗan ɗaukar lokaci, amma sai kuma ya ɗan ɗaukar ƙwarewa, amma sai mutum ya ɗan fahimci da tsarin yake kuma ya ɗan yi karatu sosai, kaga ka iya bambancewa. In ka bambance kuma sai ka ringa hahaɗa waɗannan mutanen ta hanyoyi daban-daban da jama'a suna ganin da sakamakon da yake fita. Kuma daga baya kuma sai ka zo ɗin suna tunanin ga sakamakon da za ka samu, amma sai ka ɗan canza shi haka da zai ɗan ƙayatar da su. To wannan ina gani shine dai abu ne wanda ba zan iya magana akan shi ba a cikin minti ɗaya, amma duk wanda ya sa kanshi ciki abu kuma yake sha'awa, in yana kallon kamar irin su Labari Na ko yana kallon Kwana 90, zai iya fahimtar irin waɗannan mutane da suke da halayya daban-daban da yadda suke mu'amala.
Bello, a ƙarshe yi mana saƙo na ɗan shaɗara ɗaya haka cewa gani nan Bello Galadanci a Najeriya, na zo gida kuma zan koma ƙasar da nake aiki, ƙasar Sin, cikin harshen Sinanci.
大家好，我现在在我的国家尼日利亚休息一下，我明天回中国啊，谢谢。
Allah ya rufa mana asiri. Bello Galadanci, Allah ya kiyaye hajja.
Na gode Haji Nasiru.
Eh, Allah ya kai ka lafiya, sai mun yi magana insha Allah. Tab, ai wannan sai mutum ya dage.